Jikan magabatan mu, Allah ka ji kan mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, ka sada shi da babban masoyinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Baraka. Dama yanzu nake son na kirawo ki Baraka.
Allah ya sa lafiya.
Abin da ya faru jiya na san bai dace ba, bai kamata ne haka ba, amma ina neman afuwarki domin Allah da kansa ma mukan saba masa, shi yasa ya saukar da istighfari. Ina son ki yafe min da dukkan abubuwan da na miki tun daga zaman mu har zuwa yanzu.
Kar ka damu Muktar, komai ya wuce.
To alhamdulillah.
Don na yarda da abin da Umma ta ce mu. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Kuma mai haƙuri shi ke da riba.
Haka ne. Shi yasa yau ɗin nake so in miki albishir da wata magana cewa ya kamata in cire dukkan abin da yake kaina da wasu abubuwa domin na tabbatar da cewa wannan aiki da zuciyarki take so kike ƙauna, yau ne ranar da na bayyana miki cewa ya kamata ki je neman wannan aiki.
Haba Muktar, ai ni na daɗe da haƙura da aikin nan. Saboda na tsaya ne tunani, na zaɓi aure na fiye da wajen aikin nan. Shi yasa na daɗe da cire hakan da ka raina.
Haba Baraka, ni ina tunanin cewa na baki wannan dama ta yau za ki fi kowa farin ciki da jin daɗi da annashuwa irin ta wannan rana, saboda duk abin da ka daɗe kana nema, kake tunaninsa, kake begensa, ka same shi, dole za ka yi farin ciki. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan takarda ita ce takardarki, wance ofa ɗinki ta neman aiki a cikin ƙanƙanin lokaci wanda ba tare da sai kin sha wahala ba.
Haba Muktar, na gaya maka na haƙurar aikin nan, na zaɓi aure na akan aikin nan.
Ina so in sanar miki Baraka, kin iya samun dama da lokaci ki kukkutsa cikin maza, ki gogayya da su, ki shiga cikin maza don neman ofa. To ni na tabbatar da cewa babu wani mahaluki da aikin gwamnati zai sama miki ofa ba tare da an yi ban gishiri in baka manda ba. Na daɗe ina zargin ki da wanda ike nemo miki ofa ɗin nan, saboda haka na riga na saka alkamashi, na daddatse igiya auren masa saboda in zauna lafiya, domin shi zargi yadda nake zargin ki babu aure a tare da
Shikenan, ba komai Muktar. Allah ya sa hakan shi ya kuma fi alkhairi a gare ka.
Amin, amin. Haka nake so ai. Ba zan zauna da ke ba ina zargin ki, zargi haramun ne, Allah ya hana zargi. Saboda haka zargin da nake kwata-kwata babu aure a addinin musulunci tsakanina da ke.
Me na kuka? Bayan kin miƙa Allah lamarinki, da sannan Allah zai miki sakamako. A kanki aka fara sakin aure? Ba a fara a kanki ba kuma ba za a ƙare a kanki ba. In za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki.
Umma na shiga uku.
Kin shiga uku? A ina kika shiga uku? Saboda an sake ki za ki ce kin shiga uku? Da ƙuruciyarki da komai za ki ce kin shiga uku, kika shiga uku a ina? Shi da ya shiga uku, shi da ya sake ki. Ba shi matsiyaci ba, ya je ga gidan nan kin bar masa ya ci uwar da zai ci. Ai da ya sake kin ba haka zai zauna ba, zai ƙara wani auren. Zai je ya jajibo kansa jarabar duniya. Ki rabu da shi, daga duniya Allah zai miki sakayya. In Allah ya yarda sai kin ga sakayya da idanki. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Haɗa zuri'a ma da waɗansu ma me amfaninsu a duniya? Ai waɗansu ba su yi ba wallahi. Kwantar da hankalinki, ki haƙuri. Allah zai baki zaɓi na gari. Shi ko ya je can ya ƙarata. Menene a ciki? Dole dai zai ƙara dai wani auren ko? Ya san abin da zai yayi mu?
Kin san wani abu Baraka? Wallahi lokacin da na ji mutuwan aurenki kasa rantsawa ne.
Kuma na tashi hankali. Amma da ringa addu'a yanzu ban da saurin damuwa. Da dai na san Allah baya tozarta mutane masu haƙuri.
To Allah ya mana jagoranci. To yanzu auren ne ko kuma ya ake ciki?
Ni ya aure ba yanzu ba. In kin ga na yi aure, to sai dai ina da ƙafa.
To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amin ƙawata.
A amarya sarautar mata, irin wannan kwalliya haka, irin wannan fecewa haka, irin wannan irin wankin town. Faran mace alkyabban mata. Ko kin kashe tattabaru a gidan nan nawa, baki laifi ba. Haka kike caɓa min ado? Jimalar gashin nan an zube shi sai ka ce a Dubai. Ina taimaki kirari amma ko farin ciki. Fantastic in ji Baturi. Kin san na ɗan je makarantar nan kaɗan ni ma.
Kai kana nufin baka san ba kai ne makwalliya ba?
Eh?
In tsaya maka kwalliya to ai asarin kayan kwalliya ne, aiki zan fita. Fita zan yi aiki.
Kicin ko gareji ko?
Aiki dai da ka sani, aiki zan fita.
Aiki. Ki dubi Allah mahaliccinki. Ki dubi girman Allah lillahi wahidul qahhar. Ni mun yi da ke, mun yi rila'a da ke a matsayin ki na matata, zaki tafi wani aiki na gwamnati na wani bokoko. Wallahi ba mu haka da ke ba, ki ji tsoron Allah.
Amma ka san ba zan taɓa zama da kai aure wata 8 ka fara tsiyacewa ba. Sai yanzu na yanzu ba maka ido da ilimi na? Da ilimi na yanzu zauna yanzu ba maka ido ya kace wata sakarya?
To ai babban ilimi ka zauna a ɗakin ka. Da abin da wannan masifar da muka shiga ibada ce ke a gurin ki. Ibada ce ke a gurin ki.
Ba na son baƙin ciki fa. Ba na son baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma kin san tiya ba da izini na ba ko? Ni ne mijinki. Ni ne nake da komai a tattare da ke. Ba wani wanda yake da iko da ke duk duniya face ni ko? To wallahi in kin fita ba da izini na ba.
Izini kuma? Kai ba faɗa maka ana neman izinin miji irin ka. An kaga mace na bin umarnin miji to yana ƙirga yana bata ko in ji alert. Amma haka nan kawai wallahi ba zai yiwu ba, aiki ko sai na fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka tashi ka shigan mun da su ciki waɗannan.
Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki rufa min asiri. Wallahi mata da abin da nace da ita ji take yi. Dinga azauta da ita. Dinga wahalar da ita. Ba ta taɓa sa kuka ba. Ki je ke da Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa ba za a zauna a gida na ana aikin gwamnati ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan zama fankan fayo ba. Billahi lazi ba zai yiwu ba. Kada makota su ji. Laure, Laure. Uwar gida sarautar mata. Eh, faran mace alkyabban mata. Eh, mai kyau. Laure kina da kyau. Allah ya miki kyau. Allah ya miki kyau Laure. Laure wata magana nake so da Allah ne. Kuma magana nake son mu yi, ina son ki haɗa hankalinki, ki tsaida da hankalinki guri ɗaya, ki saurare da idon basira, ki ji abin da zan gaya miki. Kuma kin san a rayuwa shi ɗan adam ko da yaushe ya yi abin da ba daidai ba, to idan aka gaya masa gaskiya ya kamata ya karɓi wannan gaskiya, musamman kuma abubuwan da aka yin gaskiya ne. Yanzu zancen da nake miki, wallahi daga ofis ɗin Alhaji Kyauta Adamu nake. Kin san shi yana son matasa, yana son ya ga kowa yana aikin, yana son ya ga kowa yana makaranta. Darajar karatu da ya sani shi yasa ba shi da rayuwa da ta wuce ɗau ya samar wa matasa aikin yi a wannan jihar tamu. To ya kira wani ya ce kai ɗana ne, zan gaya maka gaskiya tsakanin nina da Allah. To sai yanzu na gane cewa ba ƙaramin muhimmanci ne ga mace ta riƙa aikin gwamnati ba ana ba ta albashi.
Domin za ta taimaki wanda suke gwamnati tare, suke aikin gwamnati nan tare a ofisoshinsu, za ta taimaki wanda suke gida tare, za ta taimaki mai gidanta, uwa uba kenan. Wallahi Laure. So shine na ce bari in miki bayani kuma abubuwan da suka dan faru a baya da ke haƙuri, ita rayuwa haka take. Na san za ki taimake ni.
Da kaga kuɗi?
A'a, ba dan na ga wayannan kuɗin ba. Amma dai ai oh, Laure.
To wallahi in ma su ka gani kuɗin nan sisi ba za ka ci a cikin shi. Kuma ci da sha daidai da na rana ɗaya ba zan ɗauke maka ba wallahi. Ban ganin kaga kuɗi.
Laure, kakki mun haka. Laure, ni da ke ɗan jummai ne da ɗan juma. Laure, in kika taimake ni Allah zai taimake ki. Laure, ba wani abu ba ne kuɗin nan, ko da raba biyu kika bar rabi, ba lallai sai duka ba. Na yi buƙatuna da na gidan nan, ke ma na yawaita ki, ran da Allah ya bani sai kika na baki dubin su.
Raba kuɗin biyun baka?
To me a ciki? Haba mai suta.
To me zan tara kenan aikin?
Yanzu ba ki ban ba?
Hey. Cap. Daman na faɗa maka da in taimake ka nake aiki? Wallahi tallahi daidai da kwantala ba za ka ci shi ba, kuma wallahi idan na ji ka a teburin mai shayi ka sha shayi ko indomi, wallahi za ka zo ka same ni a gidan nan. Wallahi idan baka kawo ba za ka ci ba, kuma ni sai ka kawo na ci, kuma baka isa ka ci ba in ba zai isa ba. Kuma wallahi ka je gun mai shayin ka gani za ka dawo.
Laure. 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 Haka na ɗebo ruwan dafa kaina. Haka masifa ta same ni.
Ka ga bari na je Muktar, sauri nake wallahi, sauri nake, jira na ake yi. Sai na dawo.
Ah, ina gajiya.
Ba gajiya, ya aiki?
To alhamdulillah.
Na baka ina kana ta jira na.
Ba matsala, ba matsala.
To shi kenan, bari na
Yawa.
Kana na ganka kamar kana cikin damuwa ne.
Laure. Laure. Ba a cikin damuwa nake ba. Wallahi ni ko kunu bai kai ni damuwa ba. A cikin wata matsananciyar imuwa da damuwa nake. Ina cikin wani hali, ina cikin halin haƙula'i, ina cikin wani abu da ya juya mun kwakwalwata. Laure, ke matata ce. Kuma duk duniya babu mai rufa min asiri in ba ke ba. Laure, 20,000 zaki ban aro. In Allah ya kai mu rana ita yau, sai in maido miki da kuɗin ki. Wallahi Salisu ne ya sa ni a gaba. Ya sa ni a gaba. Na rasa inda zan da shi, lalle sai dai in ɗau mashin ɗina in bashi. Ni ko ba zan iya ɗaukan mashin ɗina na dubu ruwan ɗaruruwa ba in miƙa masa saboda 20,000. Amma in kin taimaka min rana ita ni ma Allah zai bullo min da wasu hanyoyi kafin lokacin sai in zo min miki da kuɗin ki. Laure, ki taimaka min Laure.
Amma yanzu na san baka da tunani Muktar. Ta ya zan ɗauki wannan kuɗin in baka? Idan na baka yaushe zaka ban su? To wallahi sai dai in ka kai mishi mashin ɗin duk lokacin da ka samu ka je ka amsu, wallahi ƙwandala ta ba zan baka ba.
Laure, ni fa mijinki ne. Laure, ni fa mijinki ne.
Laure, kin fi so a kai ni a kulle? Laure, kin fi so a kai ni dubushin ajiye ni? Laure, ni fa mijinki ne, babu taimako tsakanina da ke, Laure.
Taimako? Ai har abada ba taimako tsakanina da kai. Ka manta baƙaƙen maganganun da ka faɗa akan aiki na? Sai yanzu ka san da ni zaka zo ka amsa? To kai ma nike ma aikin kenan. Sisi ba zan baka ba. In zaka je ka nema musu kuɗin su, ka je ka nema musu, amma ƙwandala ta zan ba.
La la ila illallah.
Sai yanzu zaka zo ka ce in ɗauki maƙudan kuɗi in baka?
Ni kika gaya wa haka ko, Laure? In baki sharan masallaci ba, za ki ta kasuwa.
Wallahi ba zan ba. Don sharan kasuwa ne in baka kuɗi na.
Wallahi ban san baki da imani.
Kanan kawai ɗauki maƙudan kuɗi in baka? Kai kake fita kake nemo min?
Ke ni kiwa tafi. Laure, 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 Laure. Allah, in laifi ne maka ka haɗa ni da Laure. Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Inna ilaihi raji'un. Wato zamani ma yayi da mutum da gidansa yana jin tsoron shiga gidan. Zalunci Allah ya yi haninsa, kuma duk wanda ya Zalunci wani, kafin ma ka koma ga Allah za ka ga sakamako. Allah sarki Baraka. Ba abin da bai wa Allah nan ba ta mun. Irin biyayyar da bata mun ba. Yau yayi gaskiya, zalunci bai ba. Yarinyar nan Baraka ta bi ni, ta bi ni, ta yi haƙuri da ni duk abin da nake so a rayuwa. Baraka ta mun, in dinga zaluntar ta, ina ci mata mutunci, ina hantararta, ina kyararta. Ta bi ni iya bi. Gashi yau na je na ɗebo ruwan dafa kaina. Kai da gidanka ka dinga jin tsoron shiga. Kai da matarka ka dinga jin tsoronta. Duk wani abu da ya kamata na addini Baraka ta mun, amma haka na dinga zaluntar ta. Gashi yanzu na je na ɗebo ruwan dafa kaina da kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni ban san ma kai da gidanka, kai da gidanka ka riƙa jin tsoro, kai da matarka ka riƙa jin tsoronta. Ni na ji a kaina duk wani abu na rayuwa ba abin da Allah bai mun ba. Na yi butulci, na ci mutuncin 'yar mutane. Ina tsoron shiga gidan nan. Ba haka zan yi fifitawa ba. In yi fuska in cire tsoron, cire shayin, yau dai in daure in zama namiji.
Duk zaman me kake yi tun kafin in kwanta bacci na baka wanki har yanzu baka gama shi ba?
Wallahi kayan ne kin ga datti da yawa a ciki, kuma ga annakiya zuba ma yake, kin ga ruwan. Gaba ruwan.
Kayan nawa ne da datti? Kayan nawa ne da datti, me kuma annakiya to?
A'a.
Halabugi ma nake na jikina ma datti gare su kenan ko? Kayan nawa ne da datti?
Ki haƙuri.
To ka zauna kar ka gama wankin, kuma wallahi ka su fita, ka ce datti kar su fita.
Za su fita in Allah ya.
Wallahi idan har ba su fitawa za ka kwana a ɗakin can ba.
A. Za su fita.
Ba dai ka ce kaya na da datti ba, to kar su fita, ka zauna kar su fita.
Za su fita.
Dare ka sha ka shiga ɗaki ka kwanta, abin da ka iya kenan ai. Ai ba ka ci gaba to bari na zo kila a gaba na ka ci gaban ko? Tun da rana kake so in tsaya in yi baki.
Tunani nake. A'a, wani ne nake bin sa bashi sai na ga lokacin karɓar yayi shi ne nake.
Dan bakin ciki in yi baki a rana. A'a. To shi ke. Shi ke na ka tsaya kana kallo na, yi ta kallo na.
Wankiya nake. Mutum da matarsa ba zai kalle ta ba.
Za ka gaya.
Wayyo Allah.
Wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo, wayo Allah na. Wayo Allah na.
A ina? A gidan nan kuma na?
Na?
Ka shiga uku a gidan nan?
A'a, aikin ne wai nake yi wai dan dai ina jin daɗin rayuwa ta nake kiran Allah na.
To wanki dai su fita.
Suna fita.
Na kana jijjiza so kake su tsiyaye. Kar fa ka tsiya min da kaya, ba kai kake siya ba, kar fa ka tsiyaye min da kaya.
To zan riƙa shafawa.
In ma shafa za ka yi a kwance za ka yi, ni dai su fita. Kuma in ba su fita ba za ka shekara wallahi a zaune.
Allah, laifi ne maka kaɗa ni da Laure. Allah ka yafe mun. Allah, laifi ne ka haɗa da Laure, Allah ka yafe mun. Allah, laifi ne maka kaɗa da Laure, Allah ka yafe mun. Wayo Allah na, wayo Allah. Wayo! Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Allah, laifi ne ka haɗa da Laure, Allah na tuba. Allah, laifi ne ka haɗa da Laure, Allah na tuba. Laure, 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 Laure. Ai, ashe baccin yayi nisa. Ashe baccin nake nisa.
Me haka? Wannan irin sokwanci ne, ina bacci zaka tashe ni? So nawa nake faɗa maka in ina bacci ka daina tashi na wai? Wai me yasa kai baka ji ne wai?
Laure, na kai awa 2 ina jiran kin rufe ƙofa. Amma kin zo kan tirista kin kwanta Laure. Ai haka ba daidai ba ne.
Ni na hana ka rufe ƙofa ne, ni ban ce ka rufe ƙofar ka ba. Nan ba cikin ɗaki ba ne, ai ba a waje nake ba, ka je ka rufe ƙofar ka mana, ko sai ka tasa ni gaba na bi ka. To ka tashi ka je ka rufe ƙofar ka, ba inda zan je.
Laure, ya zan iya rufe ƙofa baki? In na baki yanzu wani abun ya zo ya same ki a nan gurin ba. Laure.
To da za ka rufe ɗaki, nan ba ɗaki ba ne, na hana ka rufe ɗaki ne? Ko nan ba ɗaki ba ne, a waje nake zaune?
Laure, dan Muhammadu Rasulullahi, dan ƙudura, dan irada, dan aure, dan sunna. Ki tashi mu tafi dan Allah Laure, ina cikin wani hali. Laure, ina cikin masifa. Ina cikin bala'i Laure, ina san halin da nake ciki. Ah, oyo Allah na.
An gaya maka haka irin aure na yake? To wancan ma da na shekara 2 so ɗaya ya taɓa kusanta na, balantana kai mai watanni. Da haka in za ka koma ka je ka kwanta, ka je ka kwanta. Don wallahi duk ran da ka ƙara zuwa ka tashe ni ina bacci sai ka rubuta takarda ta. Ka tashi ka tafi ka je ka kwanta. Ka tashi ka tafi, bacci nake ji.
Laure, dan Allah ki taimaka min Laure. Sai na kuma kifa ma Laure, kika ce da ni wallahi
Sai na kuma kifa maka wani malin, tashi ka tafi ina bacci. To yanzu ko za ka rubuta takarda na idan har ba za ka tashi ba.
da masifar da zan shiga gara marin. Dan Allah.
To tafi.
Zan tafi, za ki biyo ni?
Ba zan zo ba.
Dan Allah, dan Annabi Laure na.
Na ce maka ka tashi ko kuma in ɗauko maka takarda ka rubuta min ji yanda nake gumi, ka cuce ni.
Wallahi.
Ni ban cutar da kai ba, za ka cuce ni ina bacci?
Wallahi wallahi bayan lafiyar da Allah ya mun na sha maganin basir. Dan Allah Laure ki taimaka min. Me kike so?
Ka cuce ni wallahi.
Me kike so?
Ni ban cuce ka ba, kana cuta na ina bacci. Ka zo ka tada ni ina cikin bacci. Kai.
In tafi za ki biyo ni. Ki biyo ni Laure.
Ba za ka tashi ba kenan.
Zan tashi.
Ba zan zo ba. Ka tashi ka tafi.
To.
Idan za ka kulle ƙofar ka kashe min fitila, ka tashi ka tafi.
In kashe fitilan nan?
Eh. Na ce ka kashe fitilar ko ba za ka kashe ba?
Ai na manta fa inda kokon nan yake. Laura, a cikin wani lura nake, Laura, a cikin musiba nake.
Ka fa dame ni fa.
Zan tafi.
Ka dame ni fa.
Zan tafi da rarrafe. Na zama jariri.
Ka fa zo kaina fa kana mun kuka, ni ka ishe ni wallahi.
Tafiya zan yi, Laure.
Wannan koma waje ne.
Tafiya zan yi, Laure. Tafiya zan yi, Laure. Laure. Kina da kankara a firinji.
Gishiri ne dai bai ɗan ji ba sosai. Aikin gaggawa. Kin da Baraka? Ya aikin?
Wallahi Umma, aiki alhamdulillah. Ina ganin ci gaban aikin nan, Umma, saboda addu'ar da kike mun.
Gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, ki tashi ki ɗebi ruwa, ki je ki wanka, sai ki sallah, ga abinci ki zo ki ci ko?
To shikenan, Umma.
Maza, a je a yi sallah. Mun gode. To yanzu yarinyar nan da Allah ya sa ba ta yi karatu ba, to ta ina za ta yi aikin? Da yanzu fa tana zaune, ni ban san bihin ba, ita bata san bihin ba, sai dai mu zauna jagan babu wani mai sana'a mai neman abin da zai rufa kansa asiri. Ilimi ko ai yayi. Shi yasa wasu mazan ai ba su yi ba. Wallahi yarinya kankanwa a sako ma ita a da ita bazawara ƙarfi da yaji. Allah ya shiryi maza.
Lafiya ka zo ka zauna min akai ina bacci?
Ba komai wallahi, gadin ki nake so nake ki tashi mu tafi mu kwanta.
Me kake boyewa to?
Ba komai, cocilan ce.
Na fa ga abu a hannunka da ka zo ka zauna, me kake boyewa?
Wallahi cocilan ɗina ce kawai. Babu komai wallahi.
To wallahi da kai da malamin ka na fi ƙarfin ka, duk asirin da zai baka ba zai mun ba. In gaya maka na fi ƙarfin ka. In ma ka canza wani ka je ka canza wani, kuma ka wuce ka ban guri ina kwance za ka zo ka zauna min a kai. Kuma daga yau ma ka daina kwana ma ɗaki dan ban yarda da kai ba. Ba zai yiwu ina bacci kana zuwa kana min tofe tofe ko da barbaɗe barbaɗe a kaina ba, ina kwance ina bacci. Ka tashi ka fito waje ka je ka kwanta. Kai baka ji tsoron Allah ba da kake min asiri? Baka ji tsoron Allah ba? Ba za ka ƙara kwana ɗakin nan ba. Na faɗa maka. Ka tashi ka ban guri, ka tashi ka fita ka ban guri na ce, ko ka fita ma a ɗaki.
Wallahi Laure ba zan fita ba.
Ba za ka fita ma a ɗaki ba?
Wallahi Laure ba zan fita ba. Wallahi Laure ba zan fita ba. Kullum tsakar dare ya kusan wata 6 kenan sai na yi kuka kowa ya ji ni. Laure, Laure, zuciya nake. Laure, ba zan iya rayuwa ba ke. Laure, ina son ki.
Ɗan ko kana tare da aiki.
Kuma ɗakin nan ka daina kwanciya a ɗakin nan.
Laure.
Kake daɗa matso ni.
Wata magana zan gaya.
Lallai.
Laure, zo ki ji. Laure, zo ki ji.
Hello? Eh, nan ne. Subhanallahi. A ina? A wani asibiti ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me haka ɗin da kake yi? Me kenan? To me ma ranar auren matsiyaci? Ga baƙin talauci, ga wahala ka janyo min. To wallahi rayuwarka ba ta sa in sha wahala ba, ciwon ka ba abin da ya dame ni da shi. Don haka da na gode ma Allah ko ɓatan wata ban taɓa yi a gidanka ba. Don haka in ka ga dama ka miƙe kuɗi na, kuma wallahi sisi ba zan kashe ma ciwon ka ba. In ƴan uwanka sun damu da kai su zo su kai ka asibiti, ni ba damuwa ba ne, kwana 2 na baka. In ban da munafunci, in na fita ka miƙe kai uzurinka, in ina nan ka koma ka kwanta saboda ka ga kuɗi. To wallahi naira ba zan kashe maka ba. Don haka ba zan yi wahala a kanka ba, wahalan kashi da fitsari ba zan iya ba. Don ban na iyayena ba zan yi ba, ba ɗa ba jika. Wallahi ba zan maka wahala ba. In za ka miƙe ka miƙe kwana 2, wallahi in baka miƙe ba in tattara ina in ƙara gaba. Kaga ciwo ka ci gaba da kwana a ƙasa in na ɗauke katifan. Duk abin da za ka yi ka yi kai kaɗai. In ma za ka miƙe ka miƙe. Na ga me maka hidiman. Munafunci sai bana nan ka tashi ka miƙe ka kai abubuwan gaban ka. Abin naka har ya kai haka? Kai fitsari kai kashi a kwance? To wallahi ba zan iya ba. Allah ya sa na riga na gama haɗa kayana. Don haka idan ƴan uwanka sun ga dama su zo su ɗauke ka, in ba ga dama ba ba jika ba ɗa ba jika. Kaga kuwa ba za mu sake haɗuwa ba ma, na ƙauna Allah ya ƙara haɗa ni da kai wallahi ko a hanya. Don haka ko ga ka tafiya na, da ka sake ni da kar ka sake ni duk ɗaya wallahi. Gwamma in tafi in auri wani mai kuɗin aure kan aure.
Amma wallahi ba zan zauna a tsiyace ba. Ga wannan baƙar wahalar ga
Oh!